A'udhu billahi minash shaiɗanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Aminci da jinjina su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa, muna muku sallama. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna miƙa dubun gaisuwa ga masoya mabiya wannan channel mai albarka da suke ta ƙoƙari dare da rana, safe da yamma, wajen taimakawa su ma da irin ƙwarin gwiwansu, masu danna liking a bidiyoyinmu, masu sharing. To Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Allah ya sa a dace a dukkanin wani lamari da aka sa a gaba. Amin, amin. Bayan haka ‘yan uwa, a duba da irin yanayin ƙoƙarin da ‘yan uwa suke yi a wannan channel mai albarka, yau da yardan Allah sai muka duba muka kawo muku wani sirri na maganin karatu. Wannan maganin karatu yana da ban mamaki da abin al'ajabi, wanda idan mutum Allah ya taimake shi ya yi shi, to ya rabu da mantuwan karatu ko mantuwan wani abu na zamantakewa na duniya ko mantuwa dai kamar yadda ake zaman duniya. To insha Allahu ta'ala Allah zai yaye masa mantuwan karatu da kuma zai samu ilimi, sannan duk abin da ya ji zai haddace shi cikin yardan Allah da izinin Allah. Wannan sirri yana da abin mamaki da abin al'ajabi. Kuma wannan sirri ya fito daga babban malami Sheikh Shehu Adiyatu Abdulhamid, wanda wannan malami mai girma mai albarka ya fitar da wannan sirri. Kuma insha Allahu ta'ala wannan sirri idan ɗan uwa ya ɗauke shi ya yi amfani da shi, ko aka taimaka ma yara ko 'yan makaranta, to za a ji daɗin shi. Saboda haka ‘yan uwa, kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, to ka danna mana alamar subscribing. Bayan ka danna subscribing, sannan ka danna like a wannan bidiyo domin ya yaɗu a duniyar YouTube kowa su gani. Idan kuma ka gama kallon wannan bidiyo, sai ka yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su ma su amfana. Insha Allahu ‘yan uwa, ga mai neman karatu kowane iri ne, mai neman buɗin ƙwaƙwalwa, wanda yake karatu baya ganewa, wanda yake karatu amma sai abin ya zo ba a ganewa, da mai yin tilawa ta zube. Insha Allahu ta'ala yau ‘yan uwa kowa ya kwantar da hankalin shi, an samo maganin karatu mai ƙarfin gaske, wanda insha Allahu kowace irin matsala ke gare ka akan karatu, to Allah zai raba ka da ita. Kuma wanda wallahi in mutum ya yi aiki da wannan maganin karatu, zai tabbatar da cewa maganin karatu gaskiya ne, sannan kuma asirin karatu gaskiya ne. Wallahi ta yadda zai gana ganewa, na gane karatun da ake yi mashi, walau boko ko Arabic. Insha Allahu ta'ala sai ‘yan uwa a daure a jarraba wannan sirri, wanda kuma wannan sirri yana da matuƙar sauƙi, ba wanda za ka siya wani abu ba ne ko ka nemi wani abu. Abin da dai ake buƙata shine za ka samu faranti kamar yadda kake ganin shi akan wannan screen ɗin. Farantin irin na ƙashi ɗin nan. Insha Allahu ta'ala wanda ake zuba abinci. To amma za a samu wanda bai da zane kamar yadda kuke ganin su nan a farare ne. Insha Allahu ta'ala. To idan kana da buƙatar yin amfani da wannan sirri, sai ka samu furen za'afaran da ma'i wardi. Mun faɗi yadda ake yin rubutu da za'afaran da ma'i wardi. Za a ɗibi furen za'afaran ɗin, sai a zuba a ga ɗan gwango haka, sai a zuba ma'i wardi kaɗan. Insha Allahu idan aka ajiye shi ya ɗan yi 'yan mintoci kamar minti 10 Ko da za ka buɗe, za ka cimma wannan ruwan da ka ajiye ya canza kala, ya zama tawadan za'afaran kenan. Insha Allahu ta'ala sai ka ɗauko ruwan da su za ka na yin rubutu a wannan faranti. Idan ka yi rubutun, dama shi tawadan za'afaran kamar tawada yake. Insha Allahu ta'ala to haka za ka haɗa tawadan za'afaran ɗin. Insha Allahu ka ɗibo za'afaran ɗin, a furen za'afaran ɗin, sai ka ɗibo ma'i wardi, sai ka haɗa su, sai ka ajiye, kan ma'ana ka jiƙa za'afaran ɗin. To idan ta jiƙa zai zama tawada. To sai ka rubuta wannan hatimi a kullum, kafin ka karya za ka sha tsawon kwana 13. To wallahi ɗan uwa, in dai ka daure ka yi wannan aiki, to ko a makarantanku sai an nuna ka. Wallahi ko a makarantanku sai an nuna ka. Wallahi ko da ka kasance ba ka ganewa, to wallahi sai ka ga yadda Allah zai ganar da kai sakamakon yin amfani da wannan sirri da ka yi. Lallai insha Allahu ta'ala wannan sirri baya jinkiri wajen idan mutum ya yi shi zai ga biyan buƙata cikin sauri da izinin Allah. Saboda haka 'yan uwa, kada a yi ƙasa a gwiwa da amfani da wannan sirri. Sannan kuma idan kana da ɗiya, ka yi ma kanka, sannan ka musu, ka ma 'yan uwa, sannan in 'yan uwa suka zo maka da irin wannan, to sai a ɗauka a yi musu, domin ana samun biyan buƙata cikin sauri da izinin Allah. Saboda haka 'yan uwa, kun ji bayanin wannan sirri kenan. Insha Allahu a nan za mu dakata. Kada a manta da danna subscribing a wannan channel mai albarka. Kada a manta da danna like a wannan bidiyo. Kada a manta da yin sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Insha Allahu ta'ala 'yan uwa, da haka muke cewa ma'assalam. Sai Allah ya ƙara dawo da mu a ɗauke da wani sirri mai albarka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ma'assalam.